Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu bibiyar mu, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kada ku manta, da farko ku yi mana subscribe, kana daga bisani ku danna mana alaman ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a ko da yaushe. Amma da farko, gyara zama domin jin cikakken abin da muke tafa da shi a yanzu. Daren angwanci wani dare ne da ake farin ciki idan an waye gari cikinsa, na rana ce da masoya ba sa taɓa mantawa da ita a gare su. Za ku kasance a wani hali mai tattare da shauƙi da zumuɗi na kasancewarku a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Dare ne na daraja ga ma'aurata kenan. Da zarar an kai amarya gidan mijinta, ango kenan, iyayenta da ƙawayenta za su bar ta a ɗaki tana jimamin kasancewa ta a wannan yanayi na zama amarya. Akan so bayan an watse an bar amarya ta tashi ta ɗan gyara abin da take ganin ba zai wahalar da ita ba, kuma zai sa angonta ya yi farin ciki har ta ƙayatar da shi. A wani al'adan za ka ga ƙawayen amarya har sukan kai wani lokaci a gidan amarya har sai an kawo ango. Wannan baya cikin al'adan wani wurin. An fi son a bar amarya daga ita sai angonta. Ango ya sani abu da yawa na iya ɓallewa a jikin mace har ta kai ga murfin budurcinta zuwa ga wata matsalar. Abubuwan da suke sa murfin budurcin ya mace ya ɓalle, ko in ce ya buɗe. Abu na farko, jinin haila mai nauyi, ko hawa sama, ko itace, ko gini da dai sauransu. Tsalle ko da tsalle-tsalle da wasan da bai dace ba, hawan keke ko doki, hawa jaki da dai sauransu. Wannan sukan sa mace murfin budurcinta ya buɗe. Amma ni a nawa shawarar, ya kamata iyaye su dinga hana yara mata irin waɗannan abubuwa da za su iya kai komo. To amma mai sauraro, a nan muka zo ƙarshe. Amma kada ka manta da kai mana subscribe, kana daga bisani ka danna mana ƙararrawar sanarwa.